Bismillahir Rahmanir Rahim. Naina kashi na 11. Me yasa kika tsane ni? Da mai Majid ya fi ni? Kyau ko kuɗi? Me yasa kike fushi da yayarki? Saboda za ta auri Majid? Ta yi shiru. Kin san yadda nake son ki, Naina. Kin san yadda na haukace a kanki. Suna kira na zuzutacce saboda haske na. Iya dariya da suke min kawai sun so su mai da ni mahaukaci. Da sun ga mace za su ringa kiran hasken kaita. Ina son ki tun ban san ke wace ce ba. Saboda ke na canza halina, ina son talakawa. Ina girmama mutum. Na daina girman kai da izza ko a makaranta. Please Naina, ki so ni ko kaɗan ne. Ya faɗa kamar zai yi kuka. Ta ɓalle murfin motar ta fita da sauri. Hajiya ta soma cin karo da ita. Ina Musa'ab? Yana zuwa. Ina neman ku. A tare suka iso falon Mufida suka zauna. Mufida na zaune idanunta sun kumbura saboda kuka. Hajiya ta dube shi fuskar ta babu walwala. Musa'ab, Mufida wace ce a wurinka? Matata Hajiya. Naina fa? Ita ma matata ce. To me yasa kake nuna bambanci a kansu? Da menene tafi Mufida? Me yasa kake fifita Naina akan Mufida? Mufida ‘yar uwarka ce, ko ka manta? Momi, ina iya ƙoƙarina, ban san mene ba kuma yanzu. Me yasa kake takura Mufida akan Naina? Shi nake so na sani. Dan me za ku ƙwace mai aikinta ka baiwa Naina? Sannan dan me kake fita da Naina ba da Mufida ba? Eh, ga ta ta fita komai. Ta fita komai. Ko gani kake ta fita komai? Ina son ka ji tsoron Allah. Ka kuma kwatanta gaskiya tsakanin matanka. Duk cikinsu ba wadda tafi wata. Kuma ba na son bambanci da kake nunawa. Umma, Mufida ta gaya miki ƙarya gaskiya. Sai da na ce ta zo mu tafi take. Maganar mai aiki na ba ta haƙuri. Ai ta bar wa Naina. Ba zai yiwu ba. Mai aikin Mufida ce. Kuma na dawo mata da abarta. Kowa yana da nashi, kuma kowa ya tsaya a matsayinsa. Ba na so, ba na son son kai. Ka fahimce ni? Ya da kansa. Amma Umma ta katse shi. Shikenan. Gaskiya nake faɗa ma. Ya tashi jiki a saɓule ya fice. Nan Hajiya ta haɗa Naina da Mufida ta yi musu faɗa da nasihohi. Kana ta bar gidan. Naina ta sha kuka kamar ranta zai fita. Abu biyu ya haɗe mata. Zamanta gidan ba ta so, ba a santa ba. Sannan auren Majid da Bahijja. Kuma wai har za a je Nijar a mata biki. Kenan an fi son Bahijja akan nata? An fi son Bahijja akan ta ne? Bahijja ta fi ta matsayi kenan ko kuma me? Ita ma za ta je Nijar. Don ‘yan uwanta su ƙwatar mata ‘yancinta a raba aurenta da Mus'ab. Tunda ba ta son shi, ba ta son matarsa, shi ma ƙarya yake mata baya son ta. Irin na Majid zai mata. Ta gode Allah da ta san hanya da wayanta sun je bikin ƙanwar Baffa. Da wannan tunanin ta tashi ta haɗa kayanta a trolley da duk abin da za ta buƙata da kuɗaɗen da take da ita. Mus'ab na tare da Fahad a wannan lokacin yana gaya masa damuwarsa. Yana cikin tsananin buƙatar Mufida. Ta ƙi ta ba shi haƙƙinsa. Har sai ya saki Naina, kuma shi ba zai iya barin Naina ba saboda Mufida ba. To, ita Naina sai ka zuba mata ido kana kallonta? Kana da mata biyu ka kasa biya wa kanka buƙata? Abokina, Naina yarinya ce, ba ta san wannan abun ba. Ban ma san yadda zan tunkare ta da abin ba, da ma a ce tana sona ne. Ina, wannan fil ɗin da na baka Ka yi amfani da shi. Ka saka mata a drinks ta sha, ka biya buƙatarka. In ba haka ba, za ka kashe kanka a banza. Kana son in yi raping ɗin Naina kenan? Eh Fahad, ba shi nake nufi ba. Ta sha kawai ɗin. Idan ta sha tukunna, sai ka bi da ita a hankali, yanda ba za ta gane ba. Ya yi shiru kafin ya ce, shi kenan. Fahad ya ce, ina da mata biyu, ba zan ci amanar kaina ba. Kai, Mufida ma 'yar rainin wayo ce, wallahi ita ya kamata ka yi wa da ƙarfi. Ina, ai ka san ni ba na roƙon mace akan wannan abin sai ta raina ni. Ido zan zuba mata, za ta neme ni, ni ma kuma zan rama. Fahad ya murmushi. Surayya ta yi, akwai haƙuri, Allah ya biya ta. Amin, abin da nake so ne ta zama kenan. Sanda ya iso gida bayan ya yi wanka ya shirya cikin kayan barci masu kyau da taushi ya nufi sashin Mufida. Ya zauna yana kallon Sulaimi da ke barci. ‘Yata abar ƙaunata. Kullum bacci take yi, ita ba ta gajiya da barci. Ya sumbaci goshinta. Mufida ta yi murmushi, ya dube ta. Kin shirya ko kuma har yanzu kina kan bakanki? Eh, ai na gaya maka, idan baka rabu da Naina ba, ba zan taɓa yarda da kai ba. A zatanta zai rarrashe ta ne, ya roƙe ta, ga mamakin da sai ta ga ya tashi, yana lasa wayarsa. Ok, shi kenan Mufida. Ki yi mafarki mai daɗi. Ya fice ta bi shi da kallo kamar za ta yi ihu. Ya dawo don tana cikin buƙata ita ma. Sanda ya fita ɗakin firij ya nufa, ya tsira drinks ɗin ido. Kafin ya zaɓi Coke ya ɗauko, ya ɓalla maganin kaɗan bai sanya mata over. Ya tabbatar da ya gauraye shi, kana ya nufi ɗakin Naina. Daidai lokacin ta fito wanka, tana ɗaure da tawul. Karo na biyu da ya ƙara ganinta da tawul. Kallonta yake sosai, duk ilahirin tsikar jikinsa ta tashi. Tun da ya ɗora idanunsa akan cinyoyinta. Ta gyara gashinta tana kallonsa. Ha, me kake kallo na haka wai lafiya? Mus'ab ya sauke ajiyar zuciya. Kane ya zauna a bakin gadon yana faɗin. Ki ajiye min wannan kayan Naina. Ki zo za mu yi hira yau. Ta ɗan dube shi. Ban gayyace ka ba abokina, ina jin barci. Ok, ga Coke na kawo miki ki sha. A'a, ba na sha. Please Naina, ko kaɗan ne, ni fa abokinki ne. Na amana ko kin manta? Ta karɓa ta kurɓa haɗe da ajiyewa a kan mirror. Ta ci gaba da shafa mai yana kallonta tana sha. Ta gama ta janyo rigarta lokacin da ta fara ganin dishi-dishi. Idanunta na lumshewa. Lashes ɗinta masu tsawo suna haɗewa da junansu. Ta nuno sa da hannunta tana tangaɗi da rigar a hannunta. Wai kai me ka bani ne? Ina jin wani abu haka. Kashe ni za ka yi, ka ci amana ta abokina. Ta faɗi ragwaf a jikinsa. Ya rungumo ta yana jijjiga ta. A'a Naina, ba kashe ki zan yi ba. Ba zan ci amanar ki ba. Ke nake so ba jikinki ba. Na haƙura Naina. Ki tashi please, ba zan yi komai da ke ba. Sai da amincewarki. Ya soma hawaye, ya janyo Coke ɗin ya sha. Yana faɗin, mu mutu tare Naina. Ba za ki tafi ki bar ni ba wallahi. Da ƙyar ya iya gyara mata kwanciya a ƙirjinsa, yana rungume da ita sai faman surutai yake. Shi kaɗai har bacci ya ɗauke shi. Asubar farin ita ta soma farkawa, idanunta sai limshewa suke. Barcin bai sake ta ba sosai.
Barkan Mus'ab ta soma cin karo da ita, ta tsira mishi ido tana kallonsa kafin ta shafa fuskarsa. Abokina kyakkyawa ne. Sai ta soma tunanin abin da ya faru jiya. Ta tashi da sauri tana kallon jikinta. Yadda suke kwance tamkar wasu masoya. No, ta faɗa da sauri, ta tashi ta sanya kayanta, ta janyo trolley ɗinta, har za ta fice ta jiyo ta kalle sa. Da sauri ta je ta ɗauko biro da takarda, ta yi rubutu a kai, kana ta ajiye. Bayan ta dunkule a kan mirror, ta gyara masa kwanciyarsa, ta ja masa blanket, ta fice da sauri. Ƙarfe 10 na safiya, kukan wayarsa na soma farfaɗo da shi daga nauyayyen barcin da yake yi. A hankali yake buɗe idanuwansa, suna sake lumshewa. Kukan wayarsa bata daina ruri ba. A hankali bakinsa ke motsi. Ni kaina ba dan na kai kunnuwa na saitin bakin shi ba, ba zan ji me yake faɗi ba. Naina, Naina, kina raye? Naina, taimake ni na tashi. Naina, matso kusa da ni, don Allah Naina. Kiran wayarsa ya tsinke, ba a jima ba aka sake kira, ringing ya sake shigowa. Har cikin kansa yake jin kukan wayar, da ƙyar ya iya ɗaga hannunsa, ya janyo wayar ya kara a kunnensa. Fahad ya ja dogon tsaki. Kai malam, saboda da daɗin bacci, saboda yau ka shiga wani yanayi, kana ji ana kiranka ba za ka ɗaga wayar ba? A hankali ya furta, Fahad, barci. Ni ba wannan ba, na je school ne. An sanya mana exam next week. Kai ka ji mugunta fa. Please. Amma ina zaton wannan semester ba mu daɗe da fara ta ba ko? Da ƙyar Mus'ab ya tashi yana murza idanuwansa sosai. Kai, abokina, banda wasa mana. Talk apart kawai. Kai ta yanzu haka ina school. Na yi mamaki ma da ban ganka ba. Don Allah ka shigo yanzu, akwai lectures ne. Oh, ni ba na fargaban exam ɗin. But, amma ba zan iya fitowa lectures ba yanzu saboda wannan abin da na sha. Jiya bai sake ni ba. Ya salam. To waye ya ce ka sha? Ya tsinke wayar. Cike da takaici yana faɗin, mayan mace. Mus'ab ya duba bai ga Naina ba. Ya saurara a toilet ba motsinta. Ya fito ya nufi falonta, kitchen, bedroom, sit room da sauransu duk bata nan. Har wajen masu aikin gidan duk ya bincika babu ita. Hankalin sai matuƙar tashi. Naina, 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 yake ta kiran sunanta da ƙarfi ko ina ana jiyo sa. Mufida ta fito tana faɗin, me ya sami Naina? Ina Naina? Ban ganta ba, please ki nemo min Naina dan Allah. Subhanallahi, ta faɗa ta juyo da sauri ta nufi inda su Hajjo suke tana tambayar Naina. Nan da nan gidan na ya ruɗe. Ya kira Hajiya ya gaya mata saboda Dad baya nan. Sannan ya kira Rauda. Sister, sister, hi trouble Mus'ab. Menene haka wai? Me yasa kake ɗaga min murya ne kana kiran sunana? Za ka fasa min dodon kunne ne? Sister, ban ga Naina ba. Na tashi ban ganta ba. Don Allah ki taimaka min. Naina ta gudu ta bar ni. Da gaske take sister. Wallahi tallahi da gaske take, ta tsane ni. Haka har za ta iya guduwa ta bar ni? Ya salam. Ta faɗa jikinta a sanye. Menene ke nufi? Me yasa za su tsani ɗan uwana wai kamar haka? Me yayi mata? Me yasa take wahalar da shi haka? Me yasa take son mai da shi mahaukaci? Duk sanda yake mata? Shikenan, ina zuwa Mus'ab, ka kwantar da hankalinka, za mu ganta. Ta tsinke wayar cike da haushin Naina a yanzu. Sai Safa da Marwa yake a cikin gidan, idanunsa sun yi jawur. Ya nufi ɗakinta ya soma bincike, sai a lokacin ya lura da kayanta, ƙalilan ne ta bari. Ya daki durowar kamar ya fashe da kuka. Ku yarda da ni, kar ku ga laifinsa, yana jin ta ne a zuciyarsa. Kun san so yadda yake. Ya dawo yana dube-dube kamar mai neman wani abu.
Haka ya koma zararre shi kaɗai a ɗakin. Fefa da ta yi rubutu ya gani. Mus'ab jikinsa na rawa, ya ɗauka ya soma warwarewa. Ka yi haƙuri abokina. Kai mutum na farko ne da kake saka ni farin ciki. Na gode sosai da taimakon da ka yi mun. Ina maka fatan alkhairi, ba zan taɓa manta da kai ba a rayuwata. Amma ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri abokina. Na san ko da za ka samu wannan takardar, tuni na daɗe da yin nisa a Nijar. Zan je ‘yan uwana su ƙwatar min ‘yancina. Gare ka da Baffa, na yi mana auren dole. Kar ka kira ni na butulu, mai manta alheri. A'a, ba na cikin masu manta shi. Komai ƙanƙantarsa, na san za ka ce ka taimaki Naina da ‘yan uwanta. Ka yi hakan sosai, ban manta ba. Mufida ce mai son ka, take kishinka. Ka yi haƙuri da matarka, ta fi ni son ka. Ina jiran takardata, na gode. Daga haskenka. Zufa na soma karyo masa, ya soma bol da duk abin da ke ɗakin. Ya farfasa mata miro, duk ya matsa gadon. Dama ɗakin komai ya samu jifa yake da shi. Da haka Rura ta shigo ta same sa, da sauri ta je ta rungume sa. Mus'ab, kar ka zama mahaukaci man dan Allah saboda Naina. Wace ce ita? Me take da shi? Da me tafi sauran matan ne? Akwai mata waɗanda suka fita a garin nan, Mus'ab. Me ne haka? Ta riƙo fuskarsa. Kalli ni Mus'ab. Ya kamata ka manta Naina, ka fita a rayuwarta tun da ba ta son ka. Ka bar ta, ka samu wata Mus'ab, ka samu macen da za ta so ka, wacce za ta saka ka farin ciki. Sista, ba zan iya ba. Naina ce kawai. Ya miƙa mata takardar yana faɗin, ni ma zan bi ta sista, zan je Nijar yau. Ya fita da sauri, ta bi takardar tana karantawa. Kafin ta yarda ta tafi bayansa. Gidan Baffa suka nufa a ruɗe. Ya sanar da shi komai, hankalinsa da na Bahijja ya tashi sosai. Inna kuwa kamar ta zuba ruwa a fako. A ƙasa ta sha. Baffa ya ce, Bahijja da Majid su shirya su je can Nijar ɗin tare da Mus'ab. Daga nan su ma a yi musu bikin aure a can, sannan su dawo da Naina. Mus'ab ya kira Hajiya ya sanar da ita. Bata ce komai ba, ta tsinke wayar. Ya kira Fahad yana gaya mishi. Baka da hankali ne Mus'ab? Next week fa exam. Kana so ka yi asara ne saboda macen da ba ta son ka? Na fi so na rasa exam. Na fi so na rasa exam ɗin akan na rasa Naina. Fahad, ka sani ba? To wai ita kaɗai ce mace ne a duniyan nan? Da me tafi sauran ne? Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka, ka san me kake yi. Ni da kar har ita, kun soma bani haushi wallahi kai da ita. Ya tsinke wayar cike da takaici. Ka gani Mus'ab, babu goyon baya. Ya kamata ka haƙura da wannan yarinyar. Ka ba ta takardar ta please, ni ma a yanzu haushi take bani. Hajiya ta kira, ba ta jin daɗin abin da Naina ta yi. Har ta ce ka sawwaƙe mata. Shikenan sista, zan saki Naina. Zan haƙura da Naina. Zan zama namiji. Zan dawo ainihin Mus'ab ɗina, Mus'ab Kaita ɗina. Idan na je yau ta ce ba ta so na, zan ba ta takardarta. Rauda ta kalle shi da tausayawa. Allah zai baka wata Naina. Mufida ta ishe ka Mus'ab. Majid ya fito yana faɗin, Baffa ya ce a bar tafiyar har gobe. Kafin nan na gama haɗa kayan da zan je da su na auren, dama komai a kammala yake. Rauda ta ce shi kenan ma, da ya fi. To masu sauraro, ana a kashi na 11, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 12 domin jin yacce ta kaya.
Hasken Zamani TV. Mun gode.